In ka bi irin wayannan abubuwan, zaka cewa zaka ci nasara a rayuwa. To alhamdulillah, a kewaye da mu akwai wayanda suke din haka suke, kasantuwan sun fi mu shekaru, sun fi mu barewa ta rayuwa, sun yi gogayya da mutane iri daban-daban a cikin ƙasar nan da wajen ƙasar nan da muke tare da su, ire-irensu. To lalle ne muna tare da su wanda yake muna fa'idantuwa da su, musamman shi daga cikinsu, wato shine Mardanin Kauru, Alhaji Ibrahim Yusuf. Shi ma yana daga cikin 'yan wannan kwamiti. Illa iyaka dai abin da zan faɗi game da abubuwan da yake yi ba zai so in faɗi bai tun da yana nan. To amma lalle ne wato akwai abubuwan da ya yi mana kuma yake kan yi wanda babu wanda zai iya bashi sakamako sai dai Allah madaukakin sarki. Allah ne kaɗai zai iya bashi sakamako na abubuwan da ya yi. Lalle ne wato mun fa'idanta game da kasantuwan waɗannan mutane da suke cikin wannan kwamiti. To shi ma dai zan buƙaci in akwai abin da zai tofa na albarka a wannan zama. Kuma tun da ake karatun nan kullum da shi ake yi, amma ya kasance mutum ne wato mai tawazu, ba ma a sanin ya taho wannan wuri.
Gaskiya kamar yadda yake ba mun shirya cewa za a yi waɗansu maganganu ba ne daga gare mu, saboda haka sai dai a yi haƙuri, ba mu shirya wata magana ba rubutacciya da sauransu. Amma akan yadda abubuwan suke tafiya, alhamdulillah, alhamdulillah, an samu ci gaba da yawa a wannan masallaci ta hanyoyi daban-daban. Mun samu ci gaba ta wannan ƙasaitaccen aiki da aka yi, an samu ci gaba kuma ta tabbatar da cewa aikin da aka yi bai lalace ba cikin lokaci kankani. Dama abin da muke da shi, abin da muke wahala da shi a ƙasar nan shine sai mu gama gini, mu gama gyara abubuwa, sai mu bar shi ya lalace. To insha Allah wannan ana ƙoƙarin a tabbatar da cewa ba a bar shi ya lalace ba. To kuma duka da taimakon ku ne, da taimakon ɗan uwa musulmi, abin nan, taimakon da kuke kawowa, contribution da kuke kawowa na kuɗi da kayan aiki da sauran abubuwan da mukan faɗi cewa abu kaza yana buƙatan taimako, yana buƙatan taimaka, juma'a a ce a taimaka da sauransu. Duk taimakon da ake yi, to su suke ba mu ƙarfin gwiwan kuma mu sa su a hanyar da ya dace, saboda mu tabbatar da cewa an yi aiki yadda ya dace. To alhamdulillah dai so far muna dai samun ci gaba, kuma muna ganin cewa abin nan duk wanda ya shigo nan ya san cewa ana kula da wajen. To bayan haka kuma akwai marayu. To alhamdulillah kuna ƙoƙari wajen taimakawa da kuɗi da kayan aiki yadda ake taimakawa marayu a wannan masallaci. Kuɗin makaranta, ana biya musu kuɗin makaranta, ana ɗinka musu waɗansu su uniform ma, waɗansu su kuma da sallah da asibiti da sauran dai abubuwa. Har ma muna zuwa waɗansu gidajen marayu muna kai musu taimako. To saboda haka ina roƙo don Allah a ci gaba da taimakawa ta wannan masallaci. Idan abin ya ƙaru da yawa, za mu ƙara kuma yawan marayu. Don marayu sun cika ƙasar nan, muna nan da su da yawa. Kuma ba wanda ya san ranar da shi ma zai tafi ya bar marayu. Sai dai mu yi addu'a Allah sa mu cika da imani, Allah sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Kuma muna roƙon Allah malam, wannan tafsiri da aka fara, aka ci gaba da samun ci gaba, aka ci gaba da gogewa akan yadda ake tafiyar da shi. Muna fatan shekaru masu zuwa a ci gaba da abin ya fi haka. Kuma zuwan kuɗin da kuma tambayoyin da kuke yi suna taimaka mana kuma baki ɗaya. Saboda haka a wannan guri zan takaita saboda an ce minti 2 ne, na kamar na ma wuce minti 2. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Allah ya saka muku da alkhairi.
Lallai ɗin wato ba mu sanar da suna cewa ga maganar da za su faɗi ba, amma kuma alhamdulillah abubuwan da ban ma yi tunanin mu faɗi ba, Allah kuma ya buɗa musu sun faɗi, kuma kamar yadda aka ji sai a ƙara bayar da himma na irin abin da zai ƙara kawo mu wurin ci gaba da kuma ɗorewa. Allah ya taimake mu baki ɗaya. To har ila yau akwai daga cikin malaman da muka yadda muka zaɓe su suke karantar da mutane a wannan wuri. Daga cikin wato malaman akwai wato shi Malam Abubakar Muhammad, Abubakar Muhammad Abdullahi ne ko? Dan na ji baka son faɗi wancan sunan. Yau shi ma yana bayar da gudunmawa a nan sosai matuƙa, musamman wajen karantar da mutane fiƙo, don ba ƙaramin nasara ba ce sosai. A duk lokacin da ya zo yake wannan bayanin, idan kana nan a wurin ka saurara, wato abin zai taimake ka ba ƙaramin taimako. Yana yin mutane bayanin fiƙo sosai, yadda ka san risala a kan shi take haka Malam Abubakar yake wajen bayanin wato fiƙo. Allah ya saka musu da alheri. To suna daga cikin malaman da muka zaɓa a nan masallaci muke tafiyar da wato irin wannan harkoki ne yau da kullum. Shi yasa lallai ne da akwai alheri wajen zuwa sauraron karatukan da muke na yau da kullum tsakanin magariba da isha, da kuma ainihin zuwa ranar juma'a domin huɗuba da muke shiryawa ake yi. Muna iya ƙoƙarin mu ga cewa mun tsaya iya abin da Allah ya ce da kuma iya abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce. Kuma duk wanda muka ga cewa zai kawo mana wani hayaniya ko tashin hankali, to irin su ba ma ya mu zaɓe su don su zama wanda za su zama abokanan tafiya. To shi alhamdulillah yana daga cikin wato dattawa masu mutunci wanda suke sun daɗe sanannu ne su wajen bayar da gudunmawa, kuma yana da alaƙa ta jini a tsakanin shi wato da a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah madaukakin sarki ya jikan shi. Malam, kai ma zan baka dama na ɗan tofa wani albarka a cikin wannan zama insha Allah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kasancewa na ɗalibi mai tunatarwa akan abin da malam ya tunatar da mu cewa wasiyar da za a tashi da ita gobe idan Allah ya kai mu bayan sallah ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, da kuma Allah subhanahu wata'ala ya tunatar da mutane idan mutum saurara zai fi fa'ida. To ni zan bayani akan bayanin da wanda ya biyo baya yake tunatar da mutane akan su, shine Malik radiyallahu anhu. Malik ya ce yanbaghi lil mu'min an yakuna lahu arba'at ashiya. Ya kamata mu'mini ya ɗabi'antu da abubuwa guda huɗu. Abin da yasa ya kawo wannan saboda mun zo ƙarshen azumi kuma a miƙe da ɗabi'a mai kyau da kuma haƙƙin da masha Allah. Malik ya ce ya kamata mu'mini in san samu ne ya ɗabi'antu da abubuwa guda huɗu da an gan shi an gan su waɗannan ɗabi'un ya ɗabi'antu da su. Ya ce azabatul fariha wa darul wasi'a wa thiyabul jamil wa sirajul munir. Ya ce in san samu ne a samu musulmi ya samu dabba ta farin ciki, shine dabba ta cikin farin ciki shine al'aqal, ya tabbatar da cikakken hankali ne, daga ganin sa an san cewa wannan mutum mai cikakken hankali ne. Ya zama koyaushe ya ɗabi'antu da mutum ne ɗabi'a ba wauta a cikin yanayinsa. Ya ce kuma wadarul wasi'a, in san samu ne kuma ya same shi da yalwataccen gida. Yalwataccen gida nan shi ne ya sabar, ya zama mai haƙuri, duk yadda za a yi zama mai juriya akan ma'anar da suke shi da mutane. Ya ce wasu ya jamil, kuma in san samu ne ya samu sutura mai tsafta, iya lahiya ita ce kunya, ya zama iya ɗabi'antu da kunya ba zama tsararre da an gashi an gama da kunya. Ya ce surajul munir, sannan kuma ya zama da fitila mai hasken gaske, ya samu fitila mai haske riƙe. Ya ce iya ilmi shi ne ilimi, kar ya zauna baya ilimi, ya zama duk abin da zai yi ya zama ya ɗabi'antu da abu, ya san abin da na a yi ko a bari gabanin shi aikata, ya san a yi ko a bari dangane da abin da aikata. Wannan azumin da ya buga zo aikin da aka aikata a cikin Ubangiji Allah ya sa karfafi ne a gare mu.
Abin da aka karanta da kuma Allah ya samu ɗabi'antu da karantar wannan har illa masha Allah. Ku sani cewa duk lokacin da azumi ya zo, to akan yaye waɗansu mutane daga su ba za su ganci a waje ba. Daga kan mai wa'azi har zuwa masu saurari, daga kan wanda ya karanta da mu har zuwa masu saurari, duk shekara da aka yi sai an zagayo, azumi ya zagayo, waɗanda aka yi da su bara ba su. Yanzu mutane da yawa sun tafi ba suna can ƙasa. Waɗansu sun rage sun riziki, wasu kuma dama suna nan aje sai dai a hura musu rai. Kasancewar Allah ya haramta ma ƙasa cin naman su. Saboda haka mu ɗabi'antu da kyawawan ɗabi'u ko ba mu da aka tuna da mu, mu san cewa a yi mana kyakkyawar addu'a. Muna fatan Allah ya samu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am.
To alhamdulillah, sai kuma jama'a akwai wato kamar yadda aka yi mun yi bayanin cewa wannan masallaci yana da wato kwamitoci a ƙarƙashin shi. A ƙarƙashin wato kwamitin tallafi da zakka, kamar yadda dama shi wato wanda ke kula da zakka ya ce da mu isar da bayani, akwai wani bawan Allah mu ba mu ma san shi ba. To amma irin abubuwan da ake yi na aiki a nan saboda yadda da abin da muke yi ya sanya zakka ta naira 200, naira 250,000. Kuma a cikin masallacin nan ma akwai waɗanda sanda nake faɗin maganar nan suna nan sun sani. Ya duba shi mai kula mana da wannan asusu na zakka, ya zaɓi wasu daga cikinsu da kuma wasu da aka tabbatar da cewa sun cancanci zakka kuma suna cikin wato hali na buƙata, aka raba wannan naira 150,000 zuwa gare su. To wannan da mai bayani a sani cewa abubuwan da ake kawowa na taimakon masallaci ga dai ayyukan da ake yi ana gani. Abubuwan da ake kawowa saboda marayu shi ma an ji kamar yadda manzanni ma ya bayanin irin yadda muke yi. To wannan shi ma kuma abin da ya shafi wato zakka da tallafi shi ma ga irin yadda muka kasance muke yi, wanda ko a nan shi wato sarki na Sabon Layi kenan ga ka zauna a wuri ko kuma shi ma ya san da wayannan abubuwan da muke yi, ina ma iya dan bashi wato dama dan ya dan yi mana magana na sanya albarka. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Alhamdulillah, alhamdulillah. Ya zama dole ne mu yi godiya ga Allah da ya ba mu ganin wannan lokaci a cikin wannan wata mai alfarma, kuma a yau ake kulle wannan karatun tafsiri. A wannan masallaci da ɗumbin tarihi da muke alfarma muke takama da shi a wannan unguwa tamu. Ba abin da za mu ci sai dai mu ƙara gode ma Allah sakamakon dukkan mu da muke cikin wannan masallaci da wanda ba su da mu'amala da wannan masallaci sun san yadda ci gaban da aka samu tun daga shi cikin masallaci da kuma abin da ake gabatar cikin masallaci, karatu da sauran ibada. Sai dai mu gode ma Allah. A kamar yadda malam yake bayani, mabukata na yankunan nan na wato daga Sabon Layi, Kurmin Mashi, a Bakuwa, Bariko, wallahi ba abin da suke yi sai dai godiya. Sakamakon ta hanyar mu ake sa mu saboda ba da alaƙa da su, muke zaƙulo su, wanda muka sani mabukata ne ba da su, kuma duk abin da mutum ya samu zai koma ya nuna mana da yi godiya. Don haka a malam Allah ya saka da alkhairi, kuma tafsir da ake mana tabbas muna komawa cikin unguwa ko ba mu samu damar zuwa ba, wanda suka zo suka saurara suna zuwa suna ƙara faɗa mana irin ƙaruwar da ake. Wannan shi ne kuma kiran da muke yi ga duk mai zuwa wajen tafsir, wajen karatu na addini, abin da ka samu a wajen malam ya zama to abin da kai ma kake yaɗawa ne. Saboda in muka lura akwai masu zuwa wajen miyagun ayyuka, kamar masu zuwa gidan mu ɗauka wajen shaye-shaye, ko kuma mu ce mu ɗauki misali kallon ƙwallo. Za ka samu majalisa matasa sun zauna suna sanar da kansu abin da suka gani a wajen ƙwallo, suna kwaɗaita ma wanda bai je ba don wasan gobe kan ya wuce shi. Menene zai sa kai ka zo wajen da aka gaya maka maganar Allah da manzansa, kai ba za ka gaya ma abokan zaman ka ba? Faɗa mashi irin ribar da ka samu a wurin shi zai sa gobe shi ma ya ji shauƙi da ya je saurara.
Wani ta kamar yadda malamai suka faɗa wurin shi malami ya koyarwa, kullum abin da yake so ya ga mutane a gaban shi suna karuwa, ya san saƙon shi yana zuwa ana kuma fahimta. Allah ya ba mu ikon zuwa. Yan kwamitin masallaci, Allah ya saka da alkhairi ƙoƙarin da ake yi, Allah ya jagora a kan dukkan lamuran. Wannan ibada da muka yi cikin watan Ramadan, Allah ya sa mu dace. Allah ya karɓi ibadunmu, Allah ya shirya da mu hanya madaidaiciya. Kuma muna bara mana sa cikin addu'a a cikin unguwannin namu ana ta ƙoƙarin tsaftacewa, amma ana samun waɗansu daban akwai matasa, musamman mata, wanda suke barin gidajen iyayensu sukan zo su makale a wasu gidaje a cikin unguwannin namu. Ana ganin muna zaune lafiya, to amma waɗannan mata ba su yi koyi ba mu san irin abubuwan suke tafi da su ba. Kuma masu gidajen haya jawo hankalinsu dan Allah su san irin mutane za su riƙa ba gidajensu. Haka ɗaya da suke ba da gidajen su ma a jawo hankalinsu. Sannan a yi addu'a akan wannan masifa, Allah ya kare mu, Allah kuma ya kawo mana ci gaba a ƙasashen da ruwa da lafiya. Alhamdulillah.
To Allah madaukakin sarki ya taimake mu, Allah kuma ya dace da mu kan da abin da yake alheri. Abubuwa kuma na sharri da ke neman su kutso a cikin mu, Allah ya dakatar mana da su. Allah kuma ya ba mu ikon tsayuwa kan wato gane su da kuma yin nisantar su baki ɗaya. Sai dai lokaci ya riga ya tafi, wanda zan ba da wato mutum na ƙarshe shine wato alƙali Hashim, tsohon alƙali ne kuma wato colleague ne a gare ni, dan mun yi aiki a wuri guda a inda ni nake kan aiki a yanzu haka. Sannan kuma har ila yau shi ma yana limancin juma'a a wani masallaci da ke can wato hayin Malam Bello da ake ce masallacin Al'adabawi. To za mu buƙaci malam addu'a da ya yi mana addu'a saboda mun ɗan ja lokaci na jama'a baki ɗaya. Kuma kamar yadda aka sani, muna tare da na'ibi na biyu na wannan masallaci, kuma shine headmaster na makarantar da ke cikin wannan masallaci, Malam Abubakar. To duka dai saboda ainihin ƙurewar lokaci kuma ga baƙi, to shi yasa za mu miƙa abin magana zuwa ga shi wato malam a alƙali Alhashim domin ya yi mana addu'a.
Salamun alaikum ya jama'ar musulmin. Kafin mu yi addu'a dole a yi godiya. Wannan chief imam, alhamdulillah, Allah ne ya kawo mana shi ya raya mana wannan masallaci. Kun san dai masallacin mu wannan na gwamnati kwalita ba haka yake ba. Da za a dawo da kaɗan da Hausa ya zo ya ɗani kwana 2 ya leko ya koma. Da sai yana dawowa zai ce he ba zai koma ba. Masallaci ya rayu. To Allah ya saka wa chief imam da lada, Allah ya saka mishi da Allah ya sa mishi a cikin mizanin hasanatin shi. Sannan kuma ɗan kwamitin wannan masallaci, Allah ya ƙara muku jagora. Allah ya taimake su wurin jagoranci. Kaga ma masallaci in kun ga ci gaba an samu mutane biyu ne. In masallaci ya mutu ma mutane biyu ne. In an samu liman da kwamiti su suke raya masallaci. Amma in an rasa liman an rasa kwamiti, to masallaci ya mutu. To wannan masallaci alhamdulillah ya samu liman jajirtacce wanda dama abin da suka karanta daga can ƙasar Larabawa, inda ya faɗi muna tare muna aiki tare, amma mun tuna mun tsufa an ce mu je mu ɗan huta, su su ci gaba da ayi kamar yadda muka daɗe muna gwagwarmaya. Don ina aikin gwamnati, ina karɓar albashi tun 1976. To kaga ba ƙaramin shekaru ba, tun 1976 nike cin kuɗin gwamnati. To ka gani, to shi ne ya daɗe sun ci kai sun ga cin yayi yawa, suka ce kai ai ka koshi haka nan, ko baka koshi baka koshi haka nan. To Allah ya saka musu da alheri, su imam suna nan suna ci gaba. Allah ya ja kwana, Allah ya ƙara lafiya. Wannan kwamiti kuma Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya sa wa kowa a cikin mizanin hasanatin shi. Duk masu taimako gaba ɗaya, Jajirce, Allah ya sa su ƙara taimako. Wa'annan kuma muna so liman nan gaba cikin hudodinsa, don muna zuwa muna jin hudodinsa. Kamar yadda ya faɗi, lallai ni limami ne a masallacin al'adama da hayi Malam Bello. Ilimi shi ma liman nan na kan zo in yi sallah bayan shi, wataran da in ɗauki ilimi zai ƙara. To ka gani, saboda haka shi ina so ya jajirce a ƙara jawo hankalin mutane a wurin hudba, wurin hankali, a jawo hankalin mutane, don shi alhamdulillah kun san ba irin na da ba. Saboda haka ya jawo hankalin waɗannan kuma shugabannin da muka zaɓa. Shugabannin da muka zaɓa, Allah ya musu jagoranci kuma su tabbata su cika alƙawuran da suka ɗauka. Ana kiransu da babban murya su cika alƙawuran da suka ɗauka. Don in ba su cika ba, ranar tashin alƙiyama wallahi za su zama abin tausayi. Za su zama abin tausayi, wato za su zama asfala safili. Allah shi kiyaye. Allah shi kare mu. To ba a ce yi jawabi ba, an ce yi addu'a ne, na yi azawar ko to sallu ala nabi. Wanda suka zo daga nesa, Allah ya mai da su gidajen su lafiya. Amma mu da muka zo daga gasa can haye, amma Allah ya mai da mu gidajen lafiya. Wanda suke nan kusa ma, Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Allah ya ba mu lada gaba ɗaya. Allah ya sa a yi amfani da karatun da malami. Allah ya sa akwai wanda suke ɗaukar nauyin su, Allah ya ba su ladan ɗaukar nauyi. A riƙa yaya ta karatun da ya kamata a samu masu ƙarfi wanda za su riƙe su yaya ta karatun sosai. A same su musamman ma shekara mai zuwa. Kun ga inda za a tashi nan fa shari'a, shari'a ne. Allah shi taimake mu. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.